To jama'a, assalamu alaikum. Baƙonmu na yau za mu so kuna, na san kuna sauraron ku so ku ji sunansa da adireshinsa da kuma yadda ya gwagwarmaya a cikin Kannywood, ma'ana industry. So da farko muna son ka gaya wa masu kallo cikakken sunanka.
To, da farko dai sunana Abdulaziz Suleiman, Abdulaziz Abdullahi Ladan Baraya Yahaya Salo shine cikakken sunana.
Ok, to muna son mu ji ainihin mahaifarka, ma'ana garin da aka haife ka.
Gaskiya ne, ni haifaffen Kano ne, mahaifina kuma haifaffen mutanen Taraba ne. Sannan kuma na samu sunan Ɗan Anti a sakamakon saboda mahaifiyata, ni gaskiya mahaifiyarmu ni ta fara haifa mahaifiyarmu. To kuma ni da na taso sai na ji yan uwanta suna ce mata, irin kannanta haka, suna ce mata anti, anti, anti. Ko ni ma da na girma da na taso, kawai ni ma nake cewa anti. Shine kawai sai ake ce min Ɗan Anti tun ina ƙarami na.
Eh, Allah sarki. To yanzu muna son ka gaya masu kallon mu da saurare cewar a wace makaranta ka yi makaranta, ka yi makarantar firamare ne da sakandare?
Eh, na yi karatu.
Eh, muna son to muna son mu ji matakin karatunka tun daga A har Z.
To, komai dai an ce rabo ne, kuma kowa da matakin da yake taka. Gaskiya ni na yi karatu primary, na yi private school ne, Al-Isra, wacce take taron local government Unguwa Uku. Sannan kuma secondary na yi Kundila, GASS Kundila, nan opposite din masallacin Kundila. Sannan gaskiya daga secondary na tsaya a karatu sakamakon kasan kana taka Allah na tasa. Lokacin da na zo zan ɗora karatu, na gama, na kammala secondary, sai wani sabga ya faɗo min, na tafi na bar garin ma, ya kasance na tafi harkar kasuwanci Port Harcourt. To a Port Harcourt ne ma gaskiya daga nan kuma na fara harkar kyamara, amma dama tun ina primary school ina harkar comedy. Sannan na jarumi.
To dama abin da muke son mu tambaye ka akan cewar da kana actor, daga baya kuma kwatsam sai muka ga ka koma cameraman. So wannan abin ya ɗaya na yawo a gurin masu kallo, suna cewa Ɗan Anti da comedian ne, kuma sama ta kawai sai ya koma cameraman. Muna son mu samu cikakken bayani akan hakan.
To gaskiya dai abin da ya sa na koma kyamara, gaskiya da yi jarumin comedy shekara da shekaru, da yanzu gaskiya in na kimanta ma za a kai shekara 10. Tun ina primary school ne ma nake harkar comedy, tun ana yi da waya, lokacin ma wayoyin babu su. Aka zo lokacin M3, 2000 nawa ne na shafa, aka zo yawa, shekarun da dama.
Shekarun da
Aka zo aka yi M3. To a lokacin da aka yi M3, gaskiya shine na fito ni ma na zo a lokacin na ƙara samun wata power da M3 nake fita location in comedy, in komai, in yi posting din a bana a Facebook. Lokacin ake posting, sai aka kai matakin da gashi na zo na fara yin posting a waya zan yi, amma sai gashi ina poster a YouTube. Sai gashi wata rana an kai matakin da ni ma aka zo aka dasa min kyamara. Na yi ta mamakin, a'a, wai yau ni ne aka dasa kyamara, ga mace a kusa da ni. Na ta jin daɗi ba. Ranar ana gobe za a dasa kyamara, wallahi ji ne kamar an biya mun Saudiya. Ranar kwana ne ban bacci ba, kawai na kiɗi me na matsa a dasa min kyamara in gaya abin yake. Ana dasa kyamara na dinga kyarma, ina jin tsoro alaji. To da ikon Allah kuma sai gashi sai aka dan fara sanin mu. To amma me da yake mu gaskiya sai na ina dan son harkar kyamara. Na ce ma a baya na je Fatakwal.
Fatakwal, ƙwarai da gaske.
Yawwa. To a Fatakwal da na je sai na haɗu da wani mai gidana wanda Kiristan ne. Sai na haɗu da shi, amma yana jin Hausa sama sama amma ba sosai ba. Sai na haɗu da shi a bakin church, oh sorry, gidan biki. Ya je ɗauka taro irin na family ne. To da ya je ɗauka taro na family, sai na ce sai na je gurin, sai na kalli kyamarar, na ce Canon, sai na ce Canon Mark 3.
Already ka nuna masa cewar ka san ta kenan.
Yawwa, sai na nuna na santa. Sai ya kalle ni ya ce, "Ka san kyamara ne?" Sai na ce, "Yes sir." Sai ya tambaye ni ya ce, "Me ya haɗin ka da kyamara? Photographer ne kai ko me?" Sai na ce kyamara, na ce comedians ne ni, ina harkar comedy ne, amma kuma ina
Bayan, ok, bayan ka tafi kenan, ka je Fatakwal ɗin, sai ka haɗu da shi.
Yawwa, a nan ne yake tambaya ta menene. Sai na ga mai gaskiya ni ina sha'awar kuma ina sha'awar kyamara, ba iya jarumi nake so in zama, ina so in zama crew, ina so in zama cameraman. Sai ya ce to ba matsala, zan dinga bin sa Fatakwal din fa. Sai ya ce mun zan dinga bin sa, muna aiki tare da shi.
Da haka da haka dai sai kuka zama kuka zo.
Yawwa, ya kai Office ɗinsa na haɗu, ina da wata ƙawa Febu, Da wata yarinya Dibora. Da gaskiya kuma duk wasu ɗaya ubansu da a yarinya ma ina gaya ma zantar da nake ma Dibora yanzu haka a Fatakwal sanda zan baro, mahaifiyarta ta yi min alƙawarin aure da ita. To gaskiya sai gashi na
Kiristan, to sai bayan ka aure ta kenan za ta musulunta.
A no, wai ce mun aka yi ba da sa, na ce a commission zai kawo sa, na je so ake ina dawa Kano a tsine mu. To yanzu gashi nan na zo na iya kyamara, kuma sai gashi Allah ya taimake ni, ni ma na fara invite din yara. Nake ta taimakon yara. Duk buri na kawai in kai newcomers ne a harkar fim, in nuna ma hanyar da za ka je kai sana'a, saboda ka san fa akwai wani abu da muke mu yan fim. Akwai NKTY, fim kala biyu ne. Akwai yan fim, akwai muna yan fim. Yanzu akwai lokacin da ban manta ba, wata yarinya ta zo muna location. Ina kan kyamara, sai na ji yarinya ƙawata tana cewa ko zaki ta ko ke ma zaki ne? Sai ta ce Allah ya kiyaye, Allah ya tsino harkar nan. Sai na kalle ta na ce, sai na ce bai Allah ya zaki zo kina tsino sana'a mu kuma kin zo inda muke? Ta ce ai ta taɓa sha'awar harkar. Wani ya karɓi kuɗaɗen ta zai mata directing, zai mata, sannan kuma ya yi yunƙurin yi mata KTY. KTY zai mata kantawaye kenan, zai lalata ta. Ya yi yunƙurin mata fyaɗe. To Allah bai ba, ta kuɓuce, amma kuɗin ta yana hannunsa ₦20,000. To da na ji bayanin sai na ce wane ne? Sai ta gaya min wane ne. Ta gaya min sunansa.
Amma ba kama suna.
Kuma sanan yau an san sa, an san sa da sanin sa. Na je sai na samu mai gidana na mai bayani, sai ya ce ka je ka, sai ya ce za ka iya, sai ya haɗa ni da 'yan sanda. Wani mai gidana sai ya haɗa ni da 'yan sanda, ya ce mu je mu gurin sa mu da mataki. A nan muka je aka kama gaya, dan a lokacin sai da na mare sa a gaban manyan mutane.
Eh, bai kyauta ba. So yanzu Dan Anti, muna tare da Dan Anti, comedians kuma cameraman crew a masana'antar Kannywood. So duba da nasarorin da muka ga ka samu, akwai wani aiki naka da yake ta trending a yake yawo, wato Silar Film. Muna son ka faɗa mana ainihin tarihin fara Silar Film da sauran dai duk information a kansa.
Kai ɗan jarida. Present, ka kawo ni inda yake mun kaikai, present. Gaskiya present, ina tunanin kuɗi aka waƙa ka taɓa ni a wannan magana.
Ba haka ba.
Saboda wata magana ce, wani tarihi ne wanda in na gaya ma za ka tausaya a rayuwata.
Ai kana ji na?
Eh.
Duba da yanayinka na yadda kake comedians, kuma yanayin yadda ka zuba jarumai a aikin naka, so ba kowa ne yake iya irin wannan inviting din artist ɗin nan sosai haka ba, dan ko kamfani wani lokacin sai ya girgiza in yi wannan abun. Amma duba da mun ga kai kuma gashi ba wai kamfani kana da kamfanin to, amma kuma haka tsaya ka iya zuba wannan jaruman fuskoki a cikin aikinka, so shine muke son mu ji kai mana bayanin yadda abin ya kasance.
Gaskiya present, wannan abu ni kaina na yi mamaki, kuma ko manyan jarumai, duk babban jarumin da ya kalli fim ɗin trailer, ya kalli zamekin na aiki na, yana cewa wai ina na samu kuɗin da na iya tara jarumai? Kuma duk alfarma ce, a ƙaramin kuɗi na zuba, ƙaramin kuɗi ne kawai, alfarma ce, saboda ni kyamaraman ne, akwai alfarma tsakanin. Sannan kuma gaskiya kamar ina da wani ɗan girma na muhimmanci a hannun gurin ɗan Kano da dama.
Eh, to duk da haka ne, hakan ta nuna cewar kana iya zaunawa da mutane lafiya, abokanan sana'a da sauransu.
Gaskiya ne, saboda ka san mu ba yaban kai ba, mun raina, ko in ce muna kan raina, mun raina jarumai da dama wanda sun je sun nemi kuɗi sun samu kuɗin sanadiyar mu, shi yasa mu ake mun wannan alfarma.
Gaskiya ne. So yanzu a gurguje, duba da yanayi na lokaci yana neman cin mana, yanzu a Kannywood waye mai gidanka a kaf Kannywood?
Ta yi wala sai ka ɗan da rigima da mutane, ɗan jarida.
A ba haka ba, ai ana so a ji masu kallon da sauraro su so su ji waye mai gidanka a industry.
Gaskiya ubangidana a Kano, ni gaskiya ubangidana Alhaji Garkuwa, ba dan fim bane, shine
Actor ne shi ko producer ko director?
Wannan immigration ne, DCO ne na custom, sorry, custom ne, na DCO ne a arewa. Gaskiya babban custom ne wanda ana take mai bayani ma mai kuɗi ne sosai.
Ok, to Shi yana shiga harkar fim ɗin ne ko kuma ko kuwa?
Kawai gani na yi a location, ya gani ina comedy, sai ya ce mun a ya kira ni ya ce kai zo yaro. Na zo bakin motar da ma'aikata yana tafe, ya ce kamar na taɓa ganin comedy ka. Ya ne dariya, ya ce na kana comedy. Ya ce nawa kake samu? Sai ya ce lallaɓa, ni ban taɓa samu ko sisi ba harkar comedy. Sai ya ce to gaskiya za ka samu kuɗi. Sai na ce Allah ya laɓa. Ya ce zan ma hanya. Sai ya kira, sai ya ce zai kai ni masana'antar Kano. A take a lokacin aka kira Babba Hikima. Babba Hikima har gurin ya ɗauko mota ya zo, ɗan halak. Ba zan taɓa manta da wannan abun ba. Ya zo har gurin, aka kira Alasan Kwalli, Allah ya taimaki ciyaman da ƙara mai lafiya. Yau aka kira sa a waya, aka mun rijista, aka a take a lokacin ba aka mun komai na Kannywood. Aka ce kuma goben fara zuwa ofis. Gaskiya ne mamakin abin da na koma na yi ta kiɗimiya, na ga iyayena, na yi ta murna, iyayena suka yi ta murna, suna sa ba Allah na albarka.
Ba abin da zan ce da Alhaji Garkuwa sai dai Ubangiji Allah ya biya sai saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara mai ɗaukaka, Allah ya kare mai iyalinsa.
To, waye gwaninka a Kannywood wanda in ka kalli bidiyon wanda dan kake koyi da shi ko kuma kake son ka zama shi nan gaba?
Allah ya yi ku da haɗa rigima. In je an zo kan wannan flow ɗin naku, to dole sai kun haɗa mutane da rigima. Sannan in koma in kira jarumi in ce wa yalla bai a zo a mun aiki, ya ce mun ba zai zo ba. To amma gaskiya kowa da gwaninsa, ba ƙoƙo. Gaskiya ni gwani na, Allah ya ji ƙarai marigayi babanmu Rabilu Musa ɗan Ibro, gaskiya shine gwani.
Gaskiya ne, Allah ya
Da shi nake koyi har gobe, ni da Ibro nake koyi. Duk yanayin role ɗina, character ta, in ka karance ni, komai na Ibro nake. Kuma yanda shi ko ba akan kyamara ba, a life ma yana da barkwanci. Haka ni ma rayuwata take. Duk wanda ya sani, rayuwar Ibro nake.
To yanzu a gurguje, wani saƙo za ka bayar wa masana'antar Kannywood ɗin gaba ɗaya, ko kuma cewar wannan abu kake hangowa wanda zai kawo ci gaba ko da zuwa nan gaba?
To, a ci gaba, ɗan jarida, ya riga ya zo. Sakamakon ni tun da na ga yanzu gwamnati ta janyo kayan ma'aikatan Kannywood, ta janyo mu jikinta, ta fara ba mu wani mukamai, ta fara ba mu manyan mu mukamai, tun daga nan na sun fitar da Kannywood yanzu akwai alamar nasara. Sannan kuma saƙon da nake so ba jarumai, dan Allah dan Annabi,